أعوذ وقل رب أعوذ وأعوذ قل أعوذ قل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذريتها من الشيطان الرجيم. فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله مجريها ومرسيها أيان مرسيها أيان مرساها. بسم الله الرحمن الرحيم da kuri rabbi habli min as-salihin da kuri fa asaddaqa wa akun min as-salihin da kuri wajtabehu summa jtabehu uqbaha wa awsani inni ma'akum min al-muntazirin da kuri da maimai. Innakum lataquluna qawlan aziman da kuri da maimai. Wa ma kana aksaruhum mu'minin da kuri da maimai. Jahannama dakirin da kuri da maimai. Faja'alahu min as-salihin da kuri da maimai. Wa in yakadu allazina kafaru yakadu al-barqu yaqtabu absarahum fama li ha'ula'i qaumin la yakaduna yatajara'uhu wa la yakadu yusibuhu wa qafifi min dunihima qauman la yakaduna yakadu as-samawati yatafattarna min fawqihinna wa qabqab fi wujuhi alladhina kafaru al-munkara fi nadikum al-munkara yakaduna yasduna la sharqiyyatun wa la garbiyatun wa qafifi yakadu zaytuha yudi'u yusi'u tafi'a wa qabqab yakadu sana barqihi yadhhabu bi absarihim wa qabqab yakadu samawati yatafattarna min fawqihinna wa qabqab wa la yakadu yubinu da ayi la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innaka lamajnun ilaykum lamajnun innahu lamajnun da maimai da ayi.
Wai kai gwani, ka ci ubanka wallahi.
Kwarai kuwa.
Gwani, kana wasa da addini?
Ko kuma su dinga yin
Nutsuwa yake sawa, Alƙur'ani yana sa mutum ya nutsu ne.
To yanzu Malam Ammar, a Ƙur'ani ba yana da ma'anar zikiri ba?
Yana da ma'anar zikiri ƙwarai da gaske.
To a cikin Alƙur'ani ba Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innal qulub?
Haka
Kwarai kuwa. Ala bi dhikri da Allah ya ce alladhina amanu Wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah.
To ta yaya suke yin karatu ba nutsuwa? Kuma suna nufin Alƙur'ani suke karanta.
Sai ya ce ala, ku saurara, bi dhikrillahi, da ambatan Allah ne, tatma'innul qulub, zukata suke nutsuwa. Kuma idan an duba wata aya daban malam, Allah ya ce wannan Qur'anin zikiri ne, ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, a nan alqur'ani ne. Da Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, a nan alqur'ani ne. Idan kai garri duk baka gane ba bayan kai tilawa Qur'ani, a wani guri sai Allah ya ce sad, sai ya ce wal qur'ani dhikr.
Zikir.
Da haka in kana karanta shi dole a ga nutsuwa a tare da kai. Dan haka kamar yadda malam ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi ba irin wannan karatun. In kuma yana yi, ku kawo inda aka rawaito annabi yana yi, ya zo ya ce akwai camme akwai kamme. In yana faɗa ya dinga rarraba su. Misali a ce wai huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, haka sai ya ce ma ai wannan kafirun din yankakkiya ce, da haka shi ma sai ya yanka ta da hannunsa. An ka gane ba? Ko ya zo ya ce wai fa wa, ko ya zo ya ce akwai wani abu wai takama, inda Allah ya ce fa fasaqa an amri rabbi, sai su ce wai fa fasaqa an amri rabbi. Ka gane ko? Ko kuma Ta canza.
Kaga ma'ana ta canza.
Ko kuma ya zo inda Allah ya ce yanzu wa nabbihum an dayfi Ibrahim idh dakhalu alayhi faqalu salama qala inna minkum wajilun qalu la tawjal inna nubashshiruka bighulamin alim قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون. Wannan gurin sai ce an masaniyar kibaru fa in ka tafi sai ce ma wai takama yayi.
Takama ka ina Raji'un.
Takama ko da wa kake takama? Wai takama ta ba hankali.
Wannan duk suna cikin ƙari a addini.
Ba kyau kuma.
Ka ƙara wani abu, takama wa yasa kake takama? Kai waye?
Wai an masaniyar kibaru fai matu bashirun, sai ce an masaniyar kibaru.
Waye kai?
Ka gane ko? Wai ya fito da abin daidai, shi dan gaya ne ya san masalin inda yake, bari ya takama. Wa ya saka? Ba za ka irin na annabi ba kai.
Allah ya kyauta. Na ji wani da yake zagi har yake zagin ka.
To
To kaga in mutum ya sami tarbiyya ta Qur'anin ya fahimta, kai me isa baka yi zagin ba?
Yawwa.
Saboda ka fahimci tarbiyya ta Qur'ani.
To shi ma in ya fahimci Ƙur'ani da tarbiyyarsa ba zai yi zagi ba. Amma na ji ya zage ka, dan ubanka ya ce ko me?
A ɗan iskan gari ne kai.
Dan iska ko?
Eh, Ni.
Dan iskan gari. To kaga wannan ba daidai ba ne. Kaga abin da yake akwai ƙalubale ne aka yi a fili. Na ga wani ma mashirmanci shi ma ya kafe kujera da wani lemo nan da ɗan ruwa yana wai raddi shi ma nan. Ka inna lillahi, wallahi gwamnati ce duk ta yi sakaci. Dukanmu bai kamata gwamnati ta bar mu gaba ɗaya mai magana ba, sai dattawa masu furfura, malamai. Duk mu zama silent, mu zama quiet.
Kuma duk wanda ya magana a ce ina wurin.
Amma yin maganan nan ne ma da kuma yin barna da ta kawar da kai shi yasa barna ta faru, ta halaka ya bayyana ga mutane.
Kawo wurin. Har yanzu muna bin ku bashi garada tun daga matsayin ku har zuwa na ƙarshe, mun ce ku kawo gurin inda manzon Allah ya irin wannan karatun.
To babu ai su ba ba hadisi ba ruwansu da hadisi.
A kawo ruwaya. An rawaito an wani, an wani, an wani, an wane.
Sai yan kaɗan daga cikinsu.
An wani, an wani, an wani zuwa daga Abu Hurairah zuwa ga manzon Allah.
Yawancinsu babu ruwansu da hadisi.
Manzon Allah ya ce akwai taron bunanci an taɓa yi a Madina. An sa wannan malaman.
To duk ma manta ma da taron bunancin, mu kaddara wani taro ne, in karatun za a ce ranar gasar Qur'ani, duk da shi ma ba shari'a ba ce ta ka a yi shi a nitse, a mutunce, a tsaftace, a kimtse,
Ba za su yi ba. Ba za su yi ba.
Amma fa wannan shawara
ba tare da wani kirari ba da wane da wani jiji da kai, ni ne gwani na gwanaye, ni ne waye gwani. A'a.
Wannan shawara ce, don Allah ku daina fitowa da kayan dauɗa kalan mahaukata da yagaggun kaya, kuna zuwa kuna ɗiban takardun Alƙur'ani, kuna yawo a titi kuna karantawa. In wasu suka gani waɗanda ba sa cikin wannan addinin, za su yi zaton koyarwa addinin ce, kuma za ku cutar da addinin ta yadda ba za su fahimci da'awar addinin su shigo ba.